Naira 5 in na waye gari da ita ta zama ajalina. Kai ka shika abin nan aradu. A'a, ranki shi daɗe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam ‘yan mata adon gari. Ai tun daga nesa na hango ki kina tahowa, na ga wata sarauniya tana taku irin na sarakuna. Me ake so ranki shi daɗe?
Ai ba ƙaramin farin ciki ba na ji da na hango ka.
Allah sarki.
Wallahi tun da daddare har garin Allah ya waye ba abin da na sa a cikina sai ruwa nake ta faman ƙugawa cikina.
Allah sarki.
Ka san dai tare muka taso, duk wata gwagwarmayar rayuwa tare muka yi ta.
Ƙwarai da gaske, tare muka yi firamare, muka yi sakandare, muka zo muka samu aiki tare.
Yawwa, to ka san mun shiga tsakiyar wata. In ban da ku da Allah ya taimake ku ba iya salari kuka dogara da shi ba, kuna 'yar sana'an nan taku asirinku a rufe, ku gode wa Allah.
Kullum cikin godiyarsa muke. Wai yaya aka yi ne? Ka faɗi abin da ya kawo ka, ka daina wannan kwana-kwanar.
To, don Allah taimako nake so kamar yadda Allah ya taimake ka. Ka ga dai abokina ne kai, aminina ne kai. Indomi za ka bani bashi na je na yi 'yan dabaru kafin a yi salari, da an yi salari zan kawo maka kuɗinka.
An zo wajen, kuka ne ka kawo gidan mutuwa. Rabon da na kawo indomi shagon nan yau sati 6 kenan.
To ko ɗan biredi ne ko ɗan biskit ka taimaka min na ɗan toshe wani gurin, wallahi yunwa nake ji.
Ka ga shagon nan, in ban da gishiri da magi, sai omo sai sigari, ba abin da nake da shi a cikin shagon nan aradu.
To ko 500 ka bani aro kafin a yi salari.
Ka ganni nan, naira 5, naira 5 in na tashi da ita ta zama ajalina.
Ni fa ba kyauta na ce ba, bashi za ka bani.
Naira 5 in na waye gari da ita ta zama ajalina. Kai ka shika abin nan aradu. A'a, ranki shi daɗe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam ‘yan mata adon gari. Ai tun daga nesa na hango ki kina tahowa, na ga wata sarauniya tana taku irin na sarakuna. Me ake so ranki shi daɗe?
Indomi nake so guda biyar, sai sadin guda uku, sai ƙwai guda shida, akwai?
Ai mu nan babu shi kawai ba mu da ita. Ai duk abin da kike so ki faɗa kawai, komai muna da shi a nan. Indomi biyar, sadin guda uku, sai ƙwai guda shida, sai me kuma?
A'a, shi kenan ma, nawa kenan gaba ɗaya?
A'a, haba da Allah, ke ai ba sai kin biya ba.
A'a wallahi, ka bar kuɗinka.
Haba ‘yan mata, kin san fa ba kyau mai da hannun kyauta baya. Ki riƙe kawai na baki.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba sai kin gode min ba, ga wannan ma 5,000 shi ba yawa.
To har da kuɗi kuma? To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ai kaɗan ma kika gani.
Allah.
Aradu, a nan unguwar kike ne?
Eh, a nan unguwar nake.
Amma ban taɓa ganin ki ba.
Ai ban daɗe da dawowa ba. Ina gama primary school iyayena suka ɗauke ni daga nan suka mai da ni Lagos. Na ƙarasa secondary school da jami'a a can.
Allah sarki, ki she 'yan Lagos ce ke.
Wallahi.
Ai ni kaina shekara ta 4 a Lagos.
Ka ce kai ma ka zauna a Lagos.
Ai kina zuwa Marine Beach kika tambaya kika she waye Janguɗo, ba uban da bai san ni ba aradu. Arnan Lagos ɗin ai duk sun san ni, har kirari ma suke min.
Me suke ce maka?
Igwe suke kira na, ma'ana sarki kenan. To ni dai suna na Alhaji Janguɗo, amma za ki iya kira na da Janguɗo. Ya sunanki?
Sunana Jamila.
Jamila. Jamila sarauniyar mata. Ga babban abokina Tukur. Wannan shagon da kike gani shine shagona na 27 kenan, kuma duk cikinsu wannan shine ƙaramin shiki. Muna da garken shanu, awakai, raƙuma ban san adadi ba.
Allah.
Aradu, kuma ni jami'in Nigerian Police Force ne. Kada dai na ɓata miki lokaci, ki kwatanta min gidanku an jima da daddare na zo sai mu ƙarasa magana.
Gidanmu yana babban layi, gida na shida.
Mai shuɗin fenti?
Eh, shi ne.
To shikenan, ki gaida gida sai na zo. TK TK, ya akai ne? Ka zauna ka yi shiru ka ƙi shewa komai.
Amma dai duk inda ake neman mara mutunci aka same ka an gama. In ce maka ina jin yunwa, ₦500 ɗin da zaka bani ko indomi kake ganin asara? Wannan koɗaɗɗiya me tai maka ka bata?
Na ƙi na baka, asararre, baka da aikin yi sai sa ido. Soyayya gaman jini, babu tsammani soyayya man tafiyar mashi soyayya.
A shi ne wannan wanda yake so ya aure ki?
Eh, shi ne.
To kai saurayi, ana cin kwalliya yanzu a je gidan surukai shine ka zo haka? Sai ka ce wanda zai je kiwo?
Ai baba daga kiwo nake.
To yayi kyau, ke yanzu da gaske kina son shi? Na ce da gaske kina son shi?
Eh baba.
Ja'ira, shige ciki. Yawwa, saurayi, ina fata dai da gaske ka shirya ba yaudara ce ta kawo ka ba.
Aradu baba, ma magana yaudara, da gaske nake.
To yayi kyau, yayi kyau. Amma an yi karatu kuwa?
Eh, na yi karatu mana baba, digiri ne ma da ni, sai dai na shifke takardun na a gida. Kasancewa ƙasan nan kuma gashi ba aikin yi.
To, digiri ne da kai?
Aradu baba.
To, ɓangaren sana'a kuma fa?
A'a, ba na sana'a komai, mun dai jibge takardun namu dai a gida muna jiran lokaci.
To, jiran lokaci ake?
Aradu baba.
To, na baka shawara mana ɗan samari.
To baba.
Me zai hana ba za ka koma ba ka ɗan ƙaro karatu? Yanzu digiri ai ya zama ruwan dare, ko ina ka je akwai su. In Allah ya taimake ka ka koma ka ɗan ƙaro karatu sai ka ga kana gamawa ka samu aikinka.
Ai baba a ƙyale batun ƙaro karatun nan, wannan ma da na yi Allah ya sa masa albarka. Ni yanzu aure kawai zan yi baba, kuma na ga Jamila ta min aradu.
To fa ka ga auren Jamila fa akwai ɗawainiya, za ka iya?
Ƙwarai da gaske zan iya baba.
To shi kenan, tunda ka ji ka gani ka yarda za ka iya, ga sharaɗan da zan kafa maka akan auren Jamila. In faɗo maka?
To baba.
To, na farko dai dole dole ka nema wa Jamila 'yan aikin gida.
To.
Ƙwarai kuwa, inda za su na mata 'yan wanke-wanke da 'yan share-share na cikin gida. Sannan na biyu, ba a tashin Jamila in tana bacci.
To.
Na uku kuma, Jamila ba ta cin shinkafa 'yar Hausa. Shinkafa 'yar gwamnati take ci, foreign. Ƙwarai, ba a yi wa Jamila tsawa, ka amince?
Eh baba.
Ƙwarai kuwa. Sannan da safe dole dole kana samar wa Jamila farfesun kaji, da daddare kuma gasasshen kaji.
To.
Sannan kuma dole dole kana ajiye mata 'ya'yan itatuwa a firij. Ka amince?
Eh baba.
Eh, sannan kuma Jamila ta ce mana kuna da shanu.
Eh, shanun baffa ne.
To duk ƙarshen wata za ka na yanka mata sa ko saniya.
Eh, na'am baba.
Ƙwarai kuwa, ba ka ce ka ji ka gani ba? Sannan kuma mu ma albarkacin Jamila za ka na ba mu sa ko saniya duk ƙarshen wata.
Eh?
Sai kuma cefane, cefane biyu za ka na yi, da naka kai da Jamila da na nan gidan.
To.
Sannan kuma Jamila ba ta son kishiya. Ba'a da haka za ka ajiye zunzurutun kuɗi ₦500,000 na na gani ina so. Ka fahimta ai? Ka yarda? In ka amince ka yarda shikenan, falillahi alhamd. In kuma baka amince ba shikenan, ya rage naka. Ni dai ga abin da na faɗa maka.
To baba, dan na ji jawabinka kuma na fahimta. Amma duk waɗannan abubuwan da ka lissafa min duk tana samu a gidan nan?
Ah, to shikenan, ai haka ka ganta, ka ga jikinta fes-fes da ita kace ita kake so. Da ba shi take ci ba za ka ganta haka ne? Ai ba za ka ganta haka ba.
To ai baba ina ga yadda za a yi. Ka san an she duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala da Gwauran Dutse ba zai hango ba.
Ah, ƙwarai kuwa.
To ni dai na ɗau shawararka ta farko. Zan koma in ƙaro karatu in nemi sana'a. Na lura ma gaba ɗaya ban isa aure ba, gaba ɗaya ma ba ni da hankali. In ka lura za ka ga ko gemun aure babu a fuskata.
To amma abin da nake so, ka turo iyayenka mana sai mu zauna.
Hoto za ku yi baba? Jamila sarauniyar mata, Jamila zinariyar mata. Wato Jamila, kullum wutar son ki ƙara ruruwa take a cikin zuciyata. Jamila, tun daga lokacin da na fara kallon ki har zuwa yanzu ban ƙara ganin wata ƴa mace ba, duk kallon maza nake musu. Shi yasa kullum nake neman wata kalmar da zan furta miki cewa ke ɗin ta daban ce. Jamila, ke kyakkyawa ce, kin zarce sauran mata. Aradu Jamila, da ashe za a tara min dukkan matan duniya, ashe in zaɓi huɗu, ke zan ɗauka ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu. Jamila, zuciyata da taki ba za su taɓa rabuwa ba. Jamila, ina matuƙar son ki fiye da yadda uwa take son ɗanta. Ina fata ba za ki taɓa barin wani ƙaramin abu ya zo ya raba ni da ke ba. Jamila, ke tamkar gishiri ce a cikin rayuwata. Idan na rasa ki zan yi rayuwa ne babu armashi a cikinta. Jamila, akwai wasu lokutan da nake zubar da hawaye saboda ke. Na san za ki ce saboda me? Saboda motsawar sonki a cikin zuciyata da tsintar kaina a matsanancin shauƙi a duk lokacin da sonki ya motsa ko na tuna da ke. Ina fata za ki amince mu rayu tare har abada. A duk lokacin da dare ya yi ki ɗaga kanki sama ki kalli sararin samaniya. Za ki ga wani tauraro yana saukowa zuwa gare ki. Kada ki yi mamaki me yasa haka yake faruwa. Ki yarda da ni, hakan zai iya faruwa a zahiri. A lokacin da na samu soyayyarki sai na ji tamkar na fi kowa sa'a a duniyan nan. A duk lokacin da na rintsa idanuwana sai na hango ni tare da ke muna tafiya a cikin gajimare. Idan na kwanta bacci babu abin da nake mafarki face ke. Haƙiƙa ina matuƙar son kasancewa tare da ke har abada, a mafarki ko kuma a cikin soyayya babu abin da ba zai faru ba. Ina son ki sosai. Hakan ne yasa nake ji tamkar ba zan iya rayuwa ba idan ba tare da ke ba. Ba na fatan rasa ki a rayuwata. Domin kuwa a duk lokacin da na rasa ki na tabbata rayuwata za ta shiga cikin garari. Ina son ki kuma ba zan taɓa canjawa akan hakan ba.
Janguɗa rabin raina, ka iya furta kalamai masu kwantar da hankalin mai sauraro. Shi yasa a duk lokacin da aka ce min ka zo gidanmu zuciyata Allah Allah take ta kawo ni wajenka.
Na yi tunanin iya son ganin ka take yi, sai daga baya na gano ashe son ka take yi. Janguɗa, kai ne mutum na farko da ka fara haskaka zuciyata da duhun da yake cikinta.
Yaya Jamila, wai ki zo in ji wancan mutumin.
Waye?
Wannan mutumin da ya zo jiya har ya bani cakuleti.
Rabin raina, don Allah kai haƙuri, bari na je na ji me ya kawo shi. A'a, Jamila, gida kuma za ki shige? Kin manta ina jiran ki?
Au, baka tafi ba?
Kamar yaya ban tafi ba? Ke fa kika ce na jira ki. Wannan wani irin wulaƙanci ne? Kuɗin me wannan a hannunki?
Soyayyarka. Eh, haba, haba, ka dube ni sama da ƙasa ka kalla. Na yi kama da kalarka? Gwara da Allah ya sa ba mu nisa ba, Allah ya kawo min Salman ya fahimtar da ni rayuwa. Ka dube ni fa ka dube ka, haba, kai ma ai ka san zaren ba kalar yadin ba ne. Kai fa ka dube ka sama da ƙasa ka kalla, kai a cikin ba ƙauyen ma kai a daji kake. Ka baro daji, ka baro ƙauyen ku, sannan ka zo cikin birni, a cikin birnin ma unguwar masu kuɗi. Kuma ka rasa wacce za ka ce kana so sai ni. Haba, kai ma ai ka san wannan take haƙƙin bil'adama ne. Ni ce ma sakarya shashasha da na tsaya kula ka.
Rufe min baki, kar ki kuskura ki ce za ki faɗa min duk maganganun da suka fito daga bakinki. Dan na ce ina son ki ba wai hakan yana nufin na baki mukullin wulaƙanta ni ba ne. So hauka ne? Na ce ina son ki ne saboda na aminta da ke. Soyayya farin ciki ce ba wulaƙanci ba, ina son ki san wannan.
Yallaɓai, complain na kawo.
A kan me fa?
Yallaɓai, wani ne wai shi Janguɗa ya uzura wa rayuwata, ya takura min. Duk inda ya gani sai ya tare ni ya ce min yana so na ko ya tabi na. Wata rana har ƙofar gidanmu yake zuwa.
Ki ji Allah saurara mana. To ke idan ba a tare ki ko ba a biyo ki, waye kike so ya biyo ki aure ki? Ke ba abin farin ciki ba ne ma a gurin ki? To bari ki ji, matata ta farko da naci da tsiya-tsiya a haka na aure ta. Gashi kuma yanzu duk duniya ba wanda take so sama da ni. Don haka shawarar da zan baki, wannan da yake cewa yana son ki in dai ba wani mugun hali ne da shi ba, ki amince masa ki bashi dama.
Ni fa yallaɓai duk ba wannan ne ma yake damuna ba. Jiya fa da ya zo ƙofar gidan Muhammari na yayi fa yallaɓai.
A lallai kes ɗin ya wuce gona da iri.
Wallahi yallaɓai, ga shati nan. Yallaɓai, ni dai dan Allah dan Annabi ku kamo shi ku rama min abin da ya min.
Mu ma taimako ɗaya muke so a wajenki, ki kwatanta mana inda za mu same shi direct.
Yana nan da kun je unguwar Hayin Tudu kuka ce a nuna muku Janguɗa, kowa ya san shi a unguwar. Yana nan yana da wani shago a nan unguwar.
Yanzu zan haɗa wani kyakkyawan squad, duk wani saurayi a unguwar ma ya shiga uku. Eh, ki je kawai kar ki ji komai.
To yallaɓai, na gode.
Kai kuma lafiya kai tagumi kana ta kuka?
Ba wannan munafukan yarinyar bashe Jamila, muna ƙofar gidansu fa muna soyayyar mu hankalin mu a kwanshe. Kawai ba sai ga wani ɗan iska ya zo wajenta ba, shegiyar yarinyar nan ba sai ta je wajen shi ba ta banna a ƙofar gida ni kaɗai.
Wai Jamila taka ce ta maka haka?
Aradu.
To kuma kai yanzu in banda abinka dan mace ta maka wannan shine ka zo ka zauna kana ta kuka? Ai mata da kake gani gaba ɗaya ba su da garanti. Yadda ka san sabis ɗin MTN haka suke. Da zarar sun ganka da ɗan abin hannunka sai ka ji su available. Suna ganin baka da komai sai ka ji su not reachable. Shi sa duk yadda za a kakka kuskura ka zauna da plan A, ka samo plan B, C, D. Duk wanda ya ƙi aiki a ciki kawai ka canza wani.
Ni fa duk ba ma wannan ne ya ɓata min rai ba. Ni babban abin da ya fi ɓata min rai shine da ta bai da ni wani bigi bagiro.
Kuma da ta dawo daga wajen saurayin sai ta ce maka me?
Wai dama har yanzu baka tafi ba? Naga tana nema ta raina min hankali aiko na zabga mata mari.
Yawwa, ka burge ni. Shi kuma saurayin me ya ce maka?
Shegen ba ai tafiya ya lokacin har kuɗaɗe fa ya bata masu yawan tsiya.
To amma shi waye wannan da ya zo wajenta?
Wani ɗan shegiya ne wai shi zai. Aradun Allah duk ranar da tsautsayi ya haɗa ni daga ni sai shi, aradu sai na masa raga-raga.
Kaga ka kiya 'ya'yan masu kuɗin nan? Dan wallahi tallahi taɓa irin wa'innan ba ƙaramin masifa ba ce. Kai dai kawai ka yi haƙuri, ta zalunce ka.
Yarinyar nan duk wata ɗawainiyar ta fa ni ne. Ni ne sai mata waya, kaya kuwa ban san adadi ba. Kai har wanki yi mata nake yi. Duba fa ka gani shagon nan da a cike yake dam, amma muna fara soyayya da yarinyar nan jibi yadda ya koma.
Ai maganin kama.
Au haka ma za ka she Tukur?
Na faɗa ɗin mana, ni da kake cewa abokinka ne, ƙiri-ƙiri kwanakin baya na zo na ce ka ɗan taimaka min da ɗan abin da zan saka a baki na kaƙi, amma wannan koɗaɗɗiyar yarinyar Jamila tana zuwa ka haɗa mata goma ta arziki, har da yi mata kyautar 5,000 a gabana ina kallo. Ai wallahi ta mun daidai kaɗan ma ka gani, dama ai kowa sai rariya ya san za ta zubar da ruwa, wallahi ta burge ni, Allah ya ƙara.
Tukur, tashi ka bar nan kafin na fusata. Banza munafiki, ai na daɗe da sanin cewa kai munafiki na ne. Kuma a rada nan gani nan bari. Na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Ka tashi ka bar nan tunda ba shagon uwarka ba ne ko na ubanka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Alhaji Sa'id, ni baƙo ne.
To sannu.
Da Allah tambaya nake, Wani bawan Allah ana ce masa Jangudo. An ce Bafulatani ne, har tireda ma yana da ita.
Yallaɓai, da fatan dai ba wani laifi yayi ba ko?
Kai dai ka faɗa min takamaimai inda zan same shi.
To dai gaskiya yallaɓai, ni dai magana ta gaskiya abin da nake tunani. Yawwa yallaɓai, idan ka miƙe wannan layin, kafin ka kai ƙarshe za ka ga wani siririn layi ya miƙe, to shi za ka bi. Layin da ya shiga kudu da arewa ba shi za ka shiga ba, ɗayan layin za ka shiga wanda ya miƙe na hagu. Sai ka ɗan yi kamar taku 3 za ka ga wata kwalbati yamma da arewa, ita za ka bi. To kafin ka kai ƙarshen wannan kwalbatin sai ka ɗan dawo hannunka na hagu, sai ka ɗan miƙe shi.
Kai yanzu wannan kwatancen naka ya za a yi na gane shi? Ka kai ni mana.
Ni? Ina, Allah ya kiyaye, ayan ka ganni a lahira kai na akai. Magana gaskiya ni dama ina da uzuri, fita zan yi yanzu.
A ɗan saurara mana, tunda kai kuna haɗuwa da shi ka san shi, dama miliyan 5 ce aka ce a kawo masa, ko da kun haɗu to ka sanar da shi ya zo ya karɓa.
Naira nawa?
Miliyan 5.
Ranka ya daɗe, ina da magana.
To ina jin ka.
Ranka ya daɗe, tsakanina da Allah ni ne Jangudo.
Kai ne?
Arada ni ne ranka ya daɗe.
Kuma ka zo ka ba mu wahala?
To ranka ya daɗe, ka san sha'anin ƙasar nan, ai na ɗauka wani laifin kuma aka yi.
Ni ofisa ne daga State CID, tun jiya muke ta neman ka, don haka fice mu je.
Mu je ina?
Ofis mana.
Ka ga asalin wanda kuke nema. Jamila, wannan wani irin wulaƙanci ne? Saboda kawai tsautsayi ya sa na mare ki shi yasa zaki saka jami'an tsaro su yi ta bibiya ta?
Ba bibiyar ka kawai suke ba, kamo ka za su yi, kuma na rantse da Allah tun da ka sa hannu ka mare ni ka janyo wa kanka balbalin bala'i, wallahi ka janyo kanka masifar da za ta hana ka sakat sakarai.
Aradu Tukur, ina faɗa maka yadda na ga rana haka na ga dare jiya. Kai, ai na auna arziki Aradu. Mutumin nan munafiki kamar ya shi kafar kare. Kai jama'a.
To Allah dai ya kiyaye, amma kai baka san jami'i ba ne?
Ina, ai ban sani ba, saboda kayan gida ne a jikinsa ba uniform. Kuma kana ganin shi ka san irin baƙon nan ne. Shi sa na saki jiki da shi ai.
Ai irin shigar da suke yi kenan don su ɓadda kama. Amma kai yanzu haka za ku yi ta 'yar ɓuya-ɓuya da jami'an tsaro sai ka ce wani ɓarawo?
To Tukur, ya zan yi, ya zan yi?
A, lokacin da ka mare ta shawara ta ka nema? Ai ba shawara ta ka nema ba. Hasali ma in na yi maka magana akan ka fita hanyar Jamila munafiki kake ce min. Jamila ba ajinka ba ce, Jamila ta fi ƙarfinka, Jamila ba tsararka ba ce. Amma ai ga irin ta nan, dama an ce duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho.
TK kenan, shi so da kake gani ba ruwan shi da aji, ba ruwan shi da matsayi ko shekaru. So halitta ne a cikin zuciya.
Au haba da Allah.
Ni dai da Allah shawara nake so ka bani.
Zan baka shawara, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama kar ka ɗauka.
To.
Yanzu dai da farko ka kira ta a waya ka lallaɓa ta ka ba ta haƙuri. Idan Allah ya taimake ka ta haƙura to shi kenan, in kuma ba ta haƙura ba to gaskiya ni ban san yadda zan yi da ku ba.
To bari na kira ta. Jamila, wannan wani irin wulaƙanci ne? Saboda kawai tsautsayi ya sa na mare ki shi yasa zaki saka jami'an tsaro su yi ta bibiya ta?
Ba bibiyar ka kawai suke ba, kamo ka za su yi, kuma na rantse da Allah tun da ka sa hannu ka mare ni ka janyo wa kanka balbalin bala'i, wallahi ka janyo wa kanka masifar da za ta hana ka sakat sakarai.
Ke, ni kike faɗa waɗannan maganganun da kika ga dama?
An faɗa maka me za ka yi?
Za ki ga abin da zan yi ko ganin idonki.
Kai mana, ina nan ina jiran ka.
Wai Jamila, dan Allah da Annabi me yasa kike min duk wulaƙancin da kika ga dama? Ko dan kin ga ina masifar son ki? Ni ma fa ba laifina ba ne. Ba ni ne na ɗora kaina son ki ba, Allah ne ya ɗora min. Bai kamata ki ringa wulaƙanta wanda yake son ki tsakani da Allah ba. Ki tuna fa Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa laqad karramna bani adama. Allah ya karrama ɗan adam.
Ka san da hakan ka zabga min mari?
Na san da cewa ko kaɗan ban kyauta ba, amma ina neman afuwar ki, ki yi haƙuri.
Ta waya kuma za ka ban haƙuri?
To ya kike so a yi?
Sai dai ka zo gidanmu inda gaske haƙuri kake so ka bani.
Wa, tab, Alkur'an ba zan zo gidanku ba, ashe ma ba ni da hankali. Wato na zo gidanku a yi ram da ni ko?
Kamar ya ni fa na ce maka ka zo. To shikenan, tunda baka yarda da ni ba ka kwatanta min inda kake ni na zo.
Allah ya kiyaye, ashe ma ba ni da hankali. Wato ga biri boko. Ko da ake cewa mu Fulani mun shika wauta, ai duk sharri ne kawai ake mana. Aradu da hankalinmu da tunaninmu sarai. Ai ba za ki taɓa gani na ba, ina gidan su Tukur na ɓuya.
Gidan su Tukur?
Ke, ƙarya fa nake Aradu. Aradu, ƙarya nake.
Waye a nan? Waye ne na ce?
Jami'an tsaro ne.
Yallaɓai, nan ne ɗakin Tukur ɗin, kuma na tabbata Janguɗa yana ciki.
Waye?
Ka buɗe mana za ka gani ai.
Wai waye aka ce?
Jami'an tsaro ne masu farin kaya.
Jami'an tsaro kuma? To ni me haɗina da ku?
Ka kwantar da hankalinka, ba kama ka zami ba, wani muke nema wai shi Janguɗo, kuma an tabbatar mana da cewa lallai yana cikin nan ɗakin.
To yallaɓai, gaskiyar magana duk wanda ya ce muku Janguɗo yana nan wallahi ƙarya yake muku. Dan gaskiyar magana rabona da Janguɗo yau kusan kwana 3 kenan.
To kai waye kai?
Ni suna na Tukur.
To ai yanzu da aka yi waya da shi yake cewa yana tare da kai, kuma ko minti 5 ba a yi ba da yin wayar.
Maƙaryaci ne wallahi yallaɓai, wallahi mugun maƙaryaci ne Janguɗo. Ni na ji ma an ce yana Lagos.
To shikenan, ba komai, Allah ya dawo da shi lafiya. Yanzu buɗe mu ɗan yi wata magana da kai.
Magana kuma?
Eh, wata 'yar tattaunawa kawai za mu yi da kai.
Ku nawa ne a nan yallaɓai?
Mu biyu ne.
Madalla, to ku tattauna abinku, ni mai ruwana a cikin sabgar ku.
Ka ga ba wasa muka zo nan ba, ka buɗe ƙofar nan ko mu ɓalle ta. Wane irin iskanci ne wannan? Sai lallaɓa ka ake ta yi?
Haka daman dokar ta ce in mutum bai buɗe muku ba ku ɓalle masa ƙofa?
Ɗaya, biyu, uku. You're under arrest, daga hannunka sama. Shi ne wannan?
Ba shi ba ne yallaɓai, abokinsa ne Tukur.
Sai da na faɗa muku yallaɓai, Janguɗo baya nan, Janguɗo baya nan, amma sai da kuka ɓalle min ƙofa.
Ka rufe mana bakinka ko mu fasa maka shi. Ofisa, idan ya ƙara buɗe baki ya magana ka tabbatar ka fasa min bakinsa. Yes sir. Kai me sunanka?
Sunana Tukur.
Tukur, idan ka faɗa min gaskiyar inda abokinka yake to zan taimake ka. Ina abokinka Janguɗo yake?
Yallaɓai, gaskiya nake faɗa muku, ni rabona da Janguɗo yau kusan kwana 3 kenan.
Yana ina?
Wallahi gashi na yallaɓai a sama.
Au, to, nan ka ɓuya? To za ka sauko ne ko sai mun zunguro ka? Ofisa, saka mana su duka a mota mu je ofis da su. Kai, ka gane wace ce wannan?
A'a yallaɓai, ban gane ta ba. Jamila ce yallaɓai, Arada masoyiya ta ce Jamila, na gane ta yallaɓai.
Kalli fuskarta sosai ka gani.
Na kalle ta yallaɓai.
Ka ga shati a fuskarta ko?
Na gani.
Ka san da cewa marin da kai mata ne ya janyo haka?
Kai Jamila, ki ji tsoron Allah, ki tuna fashewa za ki mutu. Aradun Allah yallaɓai sharri ne, Aradu ƙarya take mun.
Ba ka mare ta ba?
Na mare ta yallaɓai, amma Aradu. Yallaɓai, wannan wani irin shin mutunci ne, ya za ku kama ni ku yi ta sharara min mari sai kashe wani ɓarawo.
To me bambancin ka da ɓarawo? Da kai da ɓarawo dai bambancin ku bai fi ɗigo ɗaya ko biyu ba. Kawai ka samu baiwa Allah ba laifin fari balle na baki ka faffaula mata mari saboda kawai ta ce ba ta son ka. So hauka ne ko baiwarka ce ita? Jamila, ga Janguɗa nan mun kamo shi shi da abokinsa Tukur. Yanzu me kike so a yi masa don kirama marin da ya miki?
Ni yallaɓai, abokinsa Tukur bai yi min komai ba, ku ƙyale shi. Janguɗa nake so ku hukunta. Yallaɓai, ya gadrum ɗinku yake?
Tab! Gadurum ko kuma ki ce ɗakin duhu. Wani ɗaki ne mai tsananin duhu, sannan kuma ɗaki ne wanda ba a zama, ba a miƙewa tsaye, sannan kuma ba a jingina. Duk wanda ya kuskuren zama ko miƙewa tsaye, to kibiya mai ɗauke da dafi za ta soke shi ya mutu har lahira. A tarihin wannan ɗakin ba mu taɓa kai mutum ya yi kwana ɗaya da rai ba. Wannan ne dalilin da ya sa ba ma kai mutum ɗakin sai wanda aka yanke masa hukuncin kisa.
Yallaɓai, ina so a kai Janguɗa ɗakin duhu yayi sati.
An gama. Za mu baka waya ka kira duk wanda kake ganin zai iya ƙwatar ka kafin mu kai ka gadrum.
Hello Kande, ba lafiya, ba lafiya. Kin ganni nan a hannun DSS, wata mata ce Jamila ta ƙulla min sharri wai na mare ta. Da Allah da Annabi ko yatsa aka samu a baki zan gatsa ne? To wannan tashi na mare ta sai da shatin hannuna ya fito a fuskarta. Dan Allah ki je gidanmu ki faɗa wa Baffa da Dada, a rada gadirum za su saka ni kuma mutuwa ake a shiki.
Ai maganin ka maci amana, daman na ji labarin soyayyarka da ita. Allah ne ya nuna maka ƙarshen ka tun a duniya, mayaudari munafiki.
Kande, ki tsaya ki ji. Kande, Kande, ta kashe wayar.